Zan kunna muku bidiyon a gaban wannan maganar nan tawa, inda wannan faston wato shahararren fasto ne, inda yake kiristar da waɗansu, yake sa su a hanya ta Christianity, inda yanzu kuma Allah ya shirye shi ya karɓi Musulunci, har ya samu wato ya sa waɗansu ‘yan uwan shi Kiristoci suka samu suka musulunta. Wannan wato wani ƙarin tagomashi ne da kuma wato ci gaba wa addinin Musulunci. Hakan yana da kyau. Muna roƙon Allah ya ci gaba da ɗaukaka addininsa, Allah kuma ya ci gaba da sa albarka a wannan addini ta Musulunci. Ku kuma masu arziki, Allah ya ba ku ikon taimakon waɗanda suka musulunta. Allah ya cire mana hassada da kuma ƙyashi. Allah ya zaɓa mana shugabanni na gari. Kada ku manta ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa, daga zarar mun saki sababbin bidiyon namu za ku kalla.
Alhamdulillah, salamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Alhamdulillah, mun yi tattaunawa da yan uwana Kiristoci, waɗannan da kuke gani gaba ɗaya Kiristoci ne, wanda mun yi tattaunawa addini da su, yadda Musulunci yake, mun faɗa menene Musulunci, sannan mun faɗi meye ma'anar Musulunci, sannan mun faɗa a cikin Bible abinda Musulunci ke nufi cikin Bible. Kuma alhamdulillah mun ji daɗin tattaunawan, muna kyautata zaton cewa tattaunawan zai penetrating, kuma Allah Ubangiji zai ganar da mu abin da ya dace mu gane. Inda gaskiya yake Allah zai ganar da mu. Kuma shi Musulunci babu dole a cikinta, babu dole, mu namu wa'azi ne, Allah ne mai shiryarwa. Mun yi wa'azin kuma mun bar wa Allah ya shiryar, kuma Allah ya taɓa zukatan wanda zai taɓa. Ubangiji Allah ya taimake mu. Dukansu dai Kiristoci ne a nan. Alhamdulillah sun kai 40, 40 da wanda suka karɓe ni a wannan kauye na Didanvo. Didanvo, Didanvo. A yarenmu na Mumuye Didanvo kaman kasan mutuwa. Ko?
Haka dai.
Didanvo kaman kasan mutuwa ne.
Mutuwa ne.
A yare na na Mumuye idan na fahimta.
Haka dai.
So, muna tare da su a nan. Mun gode, insha Allah, Allah taimake mu. Allah shiryar da wanda zai shiryar, kuma ya ganar da wanda zai ganar.
Amin.
Mun faɗi menene Musulunci. Allah ya taimake mu.
Amin.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Shikenan. Yayi?
Yayi.
To, ‘yan uwa, sannun mu ko? Sorry.
Ku tura mana su.
‘Yan uwa duniya gaba ɗaya masu sauraro, yau 13 ga watan 4 ina nan garin kauye na wayannan da kuke gani duka ‘yan uwa ne Kiristoci wanda suka karɓe ni a wannan kauye. Dukansu sun kai 40, 45 waɗanda suka karɓe ni, suka fito suka mini marhaba. Sannan musulmai nawa? Musulmai ƙwaya 19 ne suka karɓe ni, ga su can, ga su can, ban san ma ko sun kai 19 ba. Sun kai ko? To, na gode Allah, askanan Yakubu. So, na gode Allah, ‘yan uwana Kiristoci sun karɓa, sun karɓe ni kuma na yi wa'azi Musulunci kuma sun zauna sun ji ni. Kuma in Allah ya yarda, Ubangijin Allah zai aikinsa. Na gode da suka karɓe ni, wannan ya nuna mini cewa sun mini zumunta, sun kaunace ni, ni musulmi ne, na zo wa'azin musulmi, sai suka fito haka Kiristocin ga su nan duka sun zauna suka saurare ni. Yanzu idan akwai mai tambaya, zan ansa tambayoyinsu, idan babu kuma sai in wuce. Na gode da suka karɓe ni, Kiristoci suka fito a wannan kauye na Didanvo, kuma za mu yi zumunta tare, kuma za mu tashi. Ubangijin Allah ya taimake mu. Na gode.
Da fatan dai kun ji irin maganganu da ya yi da kuma wato gudunmawa da ya ba wa addinin Musulunci, inda ya ce da shi Kirista ne, amma kuma yanzu Allah ya shiryar da shi ya musulunta. Alhamdulillah, mun gode Allah. Allah ya ci gaba da ƙara ɗaukaka addinin Musulunci. Allah ya sa masa albarka. Ku yi ƙoƙari ku sharing da wannan bidiyon, sannan ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa.